Jama'a, barkamu da haka, barkamu sake saduwa a cikin wannan sabon shirin wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Arewa Media Recap. Kar ku manta ku danna subscribe don samun sabon bidiyoyin da zarar mun ɗaura su. A yau za mu kawo muku dalilan da suka hana Najeriya ci gaba. Babu shakka Najeriya na ɗaya daga cikin ƙasashen da suke albarkan ma'adanai da man fetur a duniya. To sai dai yadda ƙasa ta kasa sarrafa albarkatunta yadda ya kamata ya haifar da koma baya ga ƙasar. Yanzu haka sama da shekara 60 da samun 'yancin kai, Najeriya ta gaza samar da wutar lantarki na wuni 24 da kuma ingantaccen ilimi ga al'ummarta. Bincike ya nuna cewa Najeriya dai ta gaza samun ci gaba saboda dalilan ƙabilanci, cin hanci da rashawa, jahilci, rashin kishin ƙasa, ƙarancin wayewa, yawaitar mabarata da waɗanda ba su zuwa makaranta, da ma rashin kyakkyawan manufofin siyasa. A Najeriya akwai kimanin ƙabilu 775, manyan ƙabilun sun haɗa da Igbo, Hausawa da Yarbawa, wanda zuwa yanzu kansu a rabe yake bisa dalilan ƙabilanci. Idan ana batun cin hanci da rashawa, Najeriya na kan gaba, inda masu riƙe da muƙaman gwamnati ke wawurar dukiyar al'umma ba tare da sun tsinana wani abu a zo a gani ba. Haka kuma jahilci ya taka rawar gani a wajen daƙile matasa ga hanyoyin da za su shiga domin a dama da su a fannonin ci gaban ƙasar. Duk da waɗannan jerorin matsalolin da ƙasa ke fuskanta, akwai ƙarancin kishin ƙasa ga al'ummar Najeriya da ya samo asali ne tun daga tushe, wanda zai wuya a samu ci gaba ba tare da kishin ƙasa ba. Har ila yau Najeriya tana da yawan jama'a da ya kai kusan miliyan 200, wanda adadin masu yawa a cikinsu ba sa zuwa makaranta, ga yawaitar mabarata akan titina, wanda hakan ya ta'azzara talauci da yawan ɓata gari. Wani makasudin koma bayan ƙasar shine rashin kyakkyawan manufofin siyasa wanda ya ƙunshi siyasar kuɗi, jari hujja da kuma da gurɓatattun jagorori da rashin aƙidar mabiya. Matuƙar ana son ɗora Najeriya bisa gwadaben kirki, dole ne a kaucewa siyasar kuɗi, a zaɓi shugaba na gari wanda za su ja ragamar al'umma ta hanyar ilmantar da su da ɗora su bisa kishin ƙasa, ƙaunar juna da dagewa wajen dogaro da kai. Da haka muka kawo ƙarshen labaran, kar ku manta ku danna subscribe don samun sabbin bidiyo da zarar mun ɗaura su.